Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Mariya ce ta zo da saurinta ta ɗan dafa tana faɗin, "Anty Fatima, me ya same ki please?" Har yanzu na kasa magana, sai ido nake ɗan bin su da shi cikin mamaki da fargaba. A hankali duk suka ƙaraso inda nake, daidai lokacin innar mu ta sa Mariya ta fito da tabarmar waje. Cikin damuwa na ɗan ɗaga kaina da kamar wacce za ta yi magana, sai kuma na kasa. Na ƙara dukar da kaina ƙasa. Inda ta ce wa Mariya, "Ke kin ga mijinta ne ya zo." Sai Mariya ta washe baki saboda jin daɗin zancen Inna. Ta ce, "Allah mun gode ma." Da na rasa abin da zai yi kawai sai na sa musu kuka kamar yadda Aisha ta yi. Sharif ya ce min cikin Larabci, "Fatima, me yasa kika bar ni? Me yasa kika yi min haka? Me zai sa ki wahal da kanki da bebi na? Fatima, ba kya gudun wani mugun abin ya same ku a hanya? Kin ko san irin ƙasar da kika yi wa Fatima?" Sai na ƙara sautin kukan da nake yi, sunana ya kira a hankali. Ya ce min ya roƙe ni Allah in daina wannan kukan. Kada mutane su ɗauka ko wani mugun hali yake min a can. Ya ɗan langaɓe kanshi alamar maganar shi ba wasa a cikinta. Ba tare da na kalle shi ba na miƙe a hankali da niyyar in shige ɗakinmu. Duk wannan diramar a gaban su Inna da kawu har da Tumba wacce ta shigo gidan da niyyar gulma. Ba tare da ya damu da mutanen da ke wajen ba ya ɗan jawo ni kaɗan zuwa jikin shi. Na yi sauri na gobce da riƙon da ya yi min, ya ce, "Haba Fatima, ai ko dai doctor kya tsaya ku gaisa da shi ko? Ga kuma Almustapha da Salim a waje har da Shehi." Da sauri na waiga don in gaskata zancen shi, ai ko Shehi ne tare da su. Suna shigowa cikin gidanmu. Da sauri na miƙe zuwa wurin Shehi, mutumin da nake jin shi kamar mahaifina. Kuka kawai na sa mai a gaban shi kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Ya ce, "Fatima, ba na son in ga kin ƙara wannan kukan. Ba kuka ya kamata ki yi ba, gode wa Allah ya kamata ki yi." Duk yadda na so in yi shiru abin ya faskara, kukan kamar ƙara min shi ake yi. Na kasa yin magana da kowa daga cikinsu har na ɗan wani lokaci. Bashir ne ya fita tare da su Almustapha da Salim da niyyar za su tafi cikin garin Sokoto don su yi booking ɗin hotel inda za su sauka baki ɗayansu anjima. Sai dai sun nemi taimakon wanda zai musu jagorar hakan. Mariya ce ta sa aka kira Malam Basiru wanda dama yana ƙofa a tare da sauran security ɗin da suka zo da su. Idon Sharif na ga cikina ƙyam dan ya tabbatar cikin ya wani turo kamar wacce za ta haihu a lokacin. Duk na rasa inda zan sa kaina a wannan lokacin, nauyi da kunyar baƙinmu duk ya cika min ido. Zaune nake a gefe guda, duk zulumi ya cika min ciki, sai tunani nake yi. Ya haka suka san garin mu har suka zo? Ganin da na yi hankalinsu na gurin masu zuwa Sokoto ana muhawarar ko wasu su tsaya nan garin ne. Sai na miƙe tsaye a hankali na ɗan sulale na shige cikin ɗakinmu. Sharif da duk wani taku nawa yana a idon shi yana lura da ni. Ganin da ya na shige cikin ɗakin innar mu ya sa shi biyo bayana. Ganin mutum ne kawai a cikin ɗakin. Ƙoƙarin riƙe ni a lokacin iya ƙarfina na sa na ɗan ture shi baya kaɗan. Murmushi ya ɗan yi min kawai ya ce, "Fatima, nan fa gidanmu ne, ban ga abin da zai sa ki ƙoƙarin hana min abin da ya halatta a kaina ba. Ina son in ji lafiyarki, ina son kuma in ji ɗan ɗumin baby na da kika hana min ji." Ya faɗa hakan cikin muryar da dole ya ba mutum tausayi a lokacin. Kaina na ɗan dukar ƙasa saboda na kasa haɗa ido da Sharif sam. Duk yadda ya so mu haɗa ido da shi na kasa. Ganin da ya yi ba zan saurare shi ba ya sa ya ƙara tausasa muryar shi. Ƙasa ƙasa ya ce min, "Fatima, fushinki a gare ni yanzu tamkar wata barazana ce mai ƙoƙarin rushe duk wani tubalin da zuciyata ta gina a kanki. Fatima, ban yarda da zuciyata ba da farko sai lokacin da kika bar Saudiyya ba tare da sani na ba ko wani nawa. A lokacin na san cewa sonki da ƙauna da ɗabi'unki sun min illa a cikin rayuwata. Fatima, ki taimaki rayuwata fiye da duk yadda zan faɗa miki. Ɗan zaman rayuwar da na yi da ke yasa na fahimci wasu abubuwa a zaman duniya wanda a da sam ban ɗauke su wani abu ba can mai muhimmanci a rayuwar mutum. Kin sadaukar da rayuwarki a kaina, kin kuma ba da duk wani lokaci naki a kaina. Alƙawarin da na yi a kan mace a da, a yanzu duk na janye shi a raina saboda ke na gane cewa Mata suna suka tara. Fatima, ki sani duk wani abin da namiji zai buƙata a gun mace kin tara su a yanzu. Kyau, hali, ilimi, duk Allah ya baki su a lokaci guda. Ta yaya kike ganin zan yi sakaci da kuma sa'ar da Allah ya bani a kanki ya wuce a banza? Ya zama wajibi a gare ni duk inda kika shiga cikin wannan duniyar in neme ki. Ban yi aune ba sai ga namijin duniya kamar Sharif mai jin kansa, wanda ya sha gwagwarmaya da Larabawa kala-kala da Turawa har ma da 'yan China. Mutum mai ji da kansa ya zube min a gabana gwiwa bibbiyu yana kuka a gaban 'yar ƙaramar yarinya kuma cikin ɗakin uwata a cikin ginin laka. Ban san lokacin da na miƙe tsaye da sauri na tallafo shi tsaye ba saboda sanin da na yi ko waye Sharif da kuma sanin darajar shi a idon al'umma. Ban san lokacin da na ƙanƙame shi ba ina mai kuka cikin sauti mai ban tausayi na ce mai darajata da ƙimata bai kai har ya rusuna min ba, kada ya manta da cewa ni ce Fatima nan 'yar aikin gidan shi har yau. Hannu ya sa kafin in faɗi wata kalma ya toshe min bakina ya ce darajata da ƙimata tun farko ya fi ƙarfin 'yar aiki a gare shi. A 'yar uwa ya ɗauke ni ba 'yar aiki ba ko da can. Shigowar Mariya ɗakin ya sa muka ɗan janye jiki da juna ba don na so ba ni ma. Sai a lokacin yake ma Mariya magana cikin harshen Turanci saboda ba Hausa Sharif ya iya ba sosai. Daga harshen su na Kanuri sai ko Turanci sai kuma idan ya ci sa'a mutum na jin Larabci harshen da zai zauna mai a baki daram kamar ita ce yaren shi ta gado. Murmushi Mariya ta mai tana ɗan bashi amsa a cikin ɗan Turancin ta wanda bai nuna ba. Lokacin sallar magariba da ya gabato da ya sa shi fita daga ɗakin na Inna. Dan shi duk abin da yake yi hankalin shi na ga ibadar shi sai bayan fitar su Sharif ne wanda kamar bai fita ba saboda ƙamshin da suka bar mana a cikin gidan. Inda ta sami yin magana ta ce min Fatima, kada ki yi wasa da damar da Allah Ubangiji ya baki a kan rayuwarki. Na ga kamar shaiɗan na son ya ruɗe ki ki wa wannan bawan Allah wulaƙanci. Duk da ban san ko me ya haɗa ki da shi ba, ina mai ƙara horonki a rayuwa da ki zama mai haƙuri da yafiya a duk al'amari. Ta ci gaba da faɗin Fatima, idan har kin yi fushi da shi ban ga amfani ba. Lokacin da na kwashe wurin koyar da ku tarbiyya mai inganci. Na ce ita ai ba fushi nake yi da shi ba. Ta ce fushi kike yi mana tunda baki duba da cewa sun fito daga wata uwa duniya zuwa nan gurin ki ba. Ai da kamata ya a ce kin tare su da hannu biyu tunda har suka zo mahaifarki. Ba saboda komai ba sai saboda darajarki. Ga alama fa ba ke kaɗai ce a gurin shi ba, kamar yana da wata matar. Amma ya iya biyo ki har ƙauyenki kuma ya zo ba tare da ya nuna mana wani ƙyama ko raini ba. Ta ce mu mata sau da dama muna wasa da damar da Allah ya ba mu gurin nuna jayayya da hukuncin Ubangijinmu. Bari in faɗa miki duk abin da ya miki har ki zo nan yanzu da alamar ya janye su. In ma har wani ɓarna ne kin san abin ɓarna shiga rai ke gare su. Daga lokacin da aka ce wannan abu bai da kyau ko kuma a daina shi, haramun ne mutum zai ji yana son aikata su fiye da komai a rayuwar shi. Shi yasa aka ce an zagaye wuta da abubuwan ƙawatawa ne da ban sha'awa wanda zuciya ke so. An zagaye aljanna da abubuwan ƙi wanda zuciya ba ta so. Duk wanda ya kama hanyar aljanna zai ta haɗuwa da abubuwan da zuciya ba ta so. Haka wanda ya kama hanyar wuta zai ta haɗuwa da abubuwan da zuciya ke so. Shi yasa aka ce daga cikin haƙurin da ake son mutum a yayi a cikin rayuwar shi har da haƙurin biyayya ga Allah da manzansa. Kuma mu mata da haƙurin zaman gidan aure, ma'ana biyayya ga mazajen. Yin fushi da mutum ko a ƙaurace mishi baya hana shi aikata abin da ya saba, sai dai ma ya ƙara. Amma jan mutum a jiki shi ke sa mutum ya tuba daga abin da yake aikatawa. Don haka matakin da kika ɗauka bayan zuwan sa har nan na ƙin kula su ba zai raba ku da mijinki ba. Sai fa in har kin tsaya kin kwantar da hankalinki har kowa ya fahimci meye matsalar da har ta sa kika fito daga ɗakinki. Ba da sanin mijinki ba kika zo nan. Kin ga ta haka ne har za ku fahimci juna a sulhunta tsakani, in ko ba haka ba damuwa da kuma shakku ba zai ƙare a tsakaninku ba. Inna ta tana kaiwa nan ta wuce ta ɗauki buta da niyyar zuwa ta yi alwala. Ta bar mu ni da Mariya a tsaitsaye a tsakiyar ɗaki cirko-cirko. Mariya ce ta kalle ni ta ce min Anti Fatima, ya zama dole ki daure ki faɗa wasu inda damuwarki dan a san ta inda za a ɓullo maganar. Dan kin ga da tun farko kin faɗa musu komai da duk kafin su zo an san abin yi.
Dan damar zancen ma da Hajiya Umma ta zo ta ɗan warware masu kawu. Dan kaɗan daga zancen. Kallon Mariya ne ‘'yar ƙarama da ita ta iya wannan zancen haka. Sai kuma na tuna da cewa ai ba abin mamaki ba ne. Don mu yaran ƙasar Sokoto komai ƙanƙantar yarinya ta san iya zama da jama'a. Ko da aure aka yi mata da shekara 10 za ta iya zama da irin mutanen da aka kai ta cikinsu. Za ka gansu kamar ƙauyawa amma wallahi da wayansu fam, ƙauyanci ne kawai. Sallah muka gabatar ga baki ɗayanmu, sai dai na lura da cewa duk ina ta ruɗe ta rasa me za ta ba baƙinmu na abinci. Sallama muka ji, ashe mai gari ne ya aiko masu Sharif da abinci cike cikin wasu manyan kular roba guda biyu. Godiya ina ta yi sosai don an ce don icen darbejiya da ke ƙofar gidanmu wanda mahaifinmu ya shuka tun yana da rai. Dan Mariya ta yi musu shimfiɗa a saman wani ƙaton tabarma guda biyu wanda ta anso a gidan DJ. Zaune nake gurin da na yi da sallah, zuciyata sai sake-sake take min. Don a gaskiya a halin yanzu in har Sharif ya ce zai koma da ni Saudiya, na san cewa zai ɗauko magana. Dan ji nake yi ba zan ƙara barin ina ta cikin wannan rayuwar ba, ni in koma cikin daular duniya. Salamar Hafsi ne ya ɗan katse min tunanin da nake yi, jin muryarta na yau ƙasa-ƙasa ba kamar yadda ta saba ba. Tana cewa inna ma ashe baƙi aka yi, inda ta ce mata i. Ta ce shi ne aka aika mun ai. Shi ne ta ce shi ne amma ba a aika mun ba. A kan me za a aika miki? In ji Mariya. Don mutanen gidanku su ji daɗin ƙulla mana wani sharrin? Ba ta ƙarasa ba ni da inna muka yi mata tsawa, amma sai da ta ce wallahi an dai ji kunya. Allah ya tona asirin mahassada. Ta wuce fu Hafsi ta ce ke dai kika sani. Inda ta lura da cewa na idar da sallah ta ce min Fatima, tunani nake me za a kai wa mutanen nan ko me za su iya ci? Na ce wa innar mu za su ci ai ƙila. Sun kuwa ci ɗin dan kaji ne da kwali har kusan guda bakwai mai gari ya sa aka gyara musu shi. Irin gashin ƙauye na ainihi ba wai na ofin ba. Sai kuma fura, su tuwon shinkafa ɗanya da miyar yakuwa da alayyahu ya ji man shanu sai ƙamshi ke tashi. A gaskiya ban da abin da zan ce wa mai gari sai dai godiya kawai da fatan gamawa lafiya. Hafsi dai tana zaune shiru gefe guda sai duk tausayin da ya kama ni. Ce mata ne ta bari a kira mata Sharif su gaisa da shi. Sai Inna da Mariya suka ce a'a, in bari kawai ai ba sai ya zo ba. Aisha ce na yau Larabci ta tashi ta je inda suka yi zaune ta faɗa mai cewa ana magana da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya shigo ciki riƙe da hannun Aisha. Yana mai sallama cikin muryar nan tashi mai taushi da daɗin sauraro koyaushe. Da Larabci na faɗa mai cewa ga yayata nan wacce nake bi. Ta zo gaishe shi. Cikin girmamawa ya fara gaida Hafsi da Hausar shi da ba ganewa ake yi ba. Dan ni ban ma taɓa jin ya Hausa ba sai yau. Da Larabci yake faɗa min cewa za su koma Sokoto su kwana. Duk da shi ya so ya kwana a garin. Sai dai saboda dakto ba zai tsaya ba don kada ya bar shi shi kaɗai. Ya mai inda musallama da su Hafsi, Mariya ce ta bi bayan shi. Suna magana daidai lokacin inda muke ce min ba zan bi shi in mai rakiya ba. Ashe ban san cewa rakiyar baƙo har ƙofar gida yana da falala ba ga Allah. Tashi ne da ƙyar zuwa inda suke da Hafsi suna magana. Ina kawowa na ga ya fito da kuɗi masu yawa yana miƙa mata. Cikin sauri nake tambayar Mariya ko kuɗin me, sai ta ce min cewa yayi a bawa inda a yi musu breakfast da safe. Na shaida mai cewa akwai kuɗi a hannuna ai zai isa a yi musu komai. Ba tare da ya saurare ni ba ya wuce kawai yana mai mana sai da safe. Na bi bayan Sharif da kallo. Sai na ji ya bani tausayi. Dan na san cewa bai saba da wannan wahalar ba sam. Gashi a dalili na ya shigo ƙauyen mu yau. Bashir wanda ya dawo yanzu daga cikin garin Sokoto shine kuma Mariya ta ba wa saƙo akan ya koma tare da su ya sayo mata duk wani abin da za su buƙata gobe. Ashe Sharif ya ba wa Basiru kuɗi ya kai mai gari kamar yadda ya ba wa innarmu. Mai gari ya ji tsoron yawan kuɗin don har 200,000 ya bashi a lokacin. Bayan Mariya ta gama ba Malam Basiru saƙo ta dawo don ta ƙidaya sauran kuɗin. Sai na ji ta ɗan yi ihu, don hankalinmu sai ya koma gare ta. Ta ce inna har 200,000 ya bayar fa, duk sai na ga sun ruɗe hankalinsu ya tashi. Ɗan murmushi ne na cewa innar mu kaɗan kenan daga aikin Sharif ɗin nan. Na ɗan fara ba innar mu labari.
Ko waye Sharif, dan daga halinsa na ɗan fara faɗa mata kaɗan daga ciki. Mariya ta ce ai na ga alama anti, dan na ga duk mutanen da ya zo da su shine ogansu. Hafsi ta yi mana sallama, muka yi mata sai da safe, ta wuce har ƙofar shiga gidanmu. Na ɗan raka ta na dawo. Washe gari kafin mu fara aikin abin da za mu yi, sai ga mai gari ya aiko wa innar mu cewa kada mu aiwatar da komai, shine zai musu komai. Kuma innar mu ta bar wahalar da kanta har su tashi, ya ɗauke mata ɗawainiyarsu. Mun ji daɗin wannan zancen sosai don mai gari ya nuna mana kulawar shi koyaushe. Misalin ƙarfe 10 na safe sai ga sun dawo, wannan karan da ƙarin motoci a tare da su. Tare da mai gari da kawunmu suka shigo. Inda muka kana ta aune-aunen filaye da kuma zane a takarda. Ashe wai Sharif ya ɗauko masu aikin gini irin na kamfani daga Sokoto, su ne za su gyara wa Inna gidanta. Mamaki hakan ya bani, sai ka ce Sharif ya shiga zuciyata. Dan ni ma na so hakan tun da na zo, amma tun da dai ana cewa yawon banza ne a Saudiya ya sa ni fasawa. Dan za su ce ai da gaske ne tun da gashi na samo kuɗi har ina aiki. Ashe ma barin shi ne alheri na. Don wannan aikin da Sharif ya ba da a yi ya fi wanda na niyyar yi sau dubu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.